To, ni sunana Mubarak Garba, mazaunin jihar Kaduna, Rigasa Kaduna.
Na'am, da ke tafa da kai?
Abubuwan da ke tafa da ni ai na ban mamaki. Wai banda rashin kunya da rena ɗan adam, wai a ce kamar El Rufa'i wai shi ne ke rugawa da gudu ya tafi kotu. To yin me? Wanda yake watsi da kotu, yana da kyasa-kyasai yayin da yake gwamna a jihar Kaduna sama da 70 da wani abu.
To ba ka Ba ka ganin ya je neman haƙƙinsa ne saboda ya ce an ɓata masa
Yi watsi da su. To ai shi bai kula da hakkin wa'yansu yayin da yake kan kujerar gwamna ba, sai shi da ya zalunci mutane, ya ci mutuncin mutane. Duk wanda ke Kaduna yake kasuwanci a zamanin corona ya karye. Mutumin da ke kasuwan bacci an karya shi, Millennium City an karya su, Barnawa an karya su, Kawo an karya su, kasuwar Fanteka sabuwa. Ni mazaunan sabuwar Fanteka ne, radda na je ake rusa kasuwar bacci, billahi lazi da ido na nake kuka, domin na san za ta zo mana.
To amma ba ka ganin cewa doka ta ba shi dama a matsayinsa na gwamna diye wannan abubuwa da ya yi?
To shi kuma ai hakan ya take dokar, ya ci hakkin al'umma, ya yi abarsa. Wanda duk zai haɗa El Rufa'i da Uba Sani, wallahi tallahi bai san waye Uba Sani ba, kuma bai san waye El Rufa'i ba.
To amma Alhaji Mubarak, mutane sa cewa Alhaji wannan Dr. Uba Sani ya yi shekara guda bai komai ba a Kaduna.
Na rantsi da girman Allah, abubuwan da 'yar Uba Sani a cikin jihar Kaduna ta fi shekara 8 ɗin El Rufa'i na ci gaba. Duka ayyukan da yake yi ba nasa ba ne. Kamar rigasanmu da ake ta nyanyanyanyan, ya yi titi, ya yi waye, ba titinsa ba ne, amma almuhim a zamaninsa aka yi. Kaga ba mu kushe ba. Babu layi ƙwaya ɗaya ko kilomita 1 a Rigasa wanda aka ce yau El Rufa'i ya yi. Amma menene, duhun kai ya sa ba mu gane ba, har ka tafi wai kana nema ka je ka taɓa shahidi. Yusuf Zailani shahidi ne. Idan El Rufa'i ya ce zai yi faɗa da Yusuf Zailani, wallahi zai kama da wuta. To ba ya dawo da shi waɗanda ya azurta kansa da 'ya'yansa, wa ya taimaka? Wa ya taimaka? Faɗa mun mutum 10 kai wanda ka san ya taimaka a jihar Kaduna. Wasu fa aka ebo daga wani garin ake azurtawa. Mu yan ka je Mina, ka je Neja, ka je Jos, ka je Kano, ka je Adamawa, za ka rantsi da Allah kana cikin jihar Kaduna ne kasuwanninsu, 'yan kasuwar Kaduna sun fashe, jalinsu ya ƙare, wasu sun koma da ko wasu sun mutu, wasu paralyze, wasu har yanzu suna ɗaki ba lafiya. Hakkin wa'annan mutanen zai bar shi?
To amma baka ganin cewa su wannan ma'aikatan da aka kora cewa ba su da ilimin da ya dace su aiki?
Akwai malamin tsangaya da ke Abuja, ban mantawa, a 2019 ya fito yake cewa wallahi 'yan Kaduna a hirɗinku ba a ji ba aka zaɓi El Rufa'i. El Rufa'i duk duniya akan corona ba inda aka samu matsi kamar jihar Kaduna, duk duniya, ba maganan Najeriya ake ba. Wai wannan azzalumin shine za a kalla. Mun gode ma Allah da Allah ya kawo mana Sanata Uba Sani, saboda Sanata Uba Sani zuciya alkhairi gare shi.
To amma dai Alhaji Mubarak, wasu na cewa fa shi El Rufa'i shi ne ya sanadin da Uba Sani ya zama gwamna a Kaduna.
Da ya san haka Uba Sani yake da niyya alkhairi, wallahi ba zai basa ba. Ya yi masa ba da sani, saboda set ɗinsu kowa ya sani a duniya suna da set ɗin abokansu waɗanda ba su ƙaunar Allah, ba su son talaka. In ka zauna a talauci kai kaso.
To amma duk abin da ya nan ba a ce ba wani ɗan abu da talaka ya amfana da shi?
Me talaka ya amfana da shi? A rushe maka shago? Ni kwanda ka rushe min gida da ka rushe min shago. Ban ɗauka abokin hamayya a kasuwanci. Da in yi hamayya da kai kwanda in haƙura.
To yanzu gashi ya yi tsalle kuma ya tafi ya je kai ƙarar 'yan majalisa kotu. Kana ganin wannan abu da ya dace ko bai dace ba?
Rashin kunya ce yayi. Inda ya san kotu na da amfani, lokacin da aka ce ya dakata rushe Millennium City da bai rushe ta ba. Lokacin da aka ce ya dakata rushe kasuwan bacci da bai rushe ta ba. Lokacin da aka ce ya dakata rushe waccan unguwar ta wajen Sabo da ya dakata da bai rushe ta ba. Abubuwan da ya zo ya yamutsa, yadda ya raba kan musulmi da kirista a jihar Kaduna, muna zaune zaman lafiya, mun ɗinke ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu. Ka duba ka gani, ka shiga cikin Government House, ka ga irin abubuwan da ake na aikace-aikace. Babu gefen da ba a ba wa kwamishina ba, tun daga Labour Party, PDP, APGA, babu wanda ba a janyo an zauna lafiya da shi. Amma ka samu mulki na kama karya kamar mulkin soja, ba mai faɗa maka ka ji.
Kuma wai kai ne ka ruga da gudu, wai ka tafi, wai ka je kotu. To me kotu za ta maka? Ashe tana da mutunci a baya. Ai in ni ne rijistaran kotun a wajen, zan ce ni ba abin da zan iya maka. Wataƙila wannan rijistaran ya taɓa rubutu a kansa ya ƙi amfani da shi. To me kuma zan maka? Baka da damar korata.
Na'am, to amma yanzu a ƙarshe, tun daga shi ya riga ya je kotun, wata irin shawara ka ba shi a matsayin
A shawarar da zan bashi, ya yi haƙuri ya je ya nemi Uba Sani, daman abokinsa ne, su zauna ya dawo ma da 'yan jihar Kaduna hakkokinsu. Mu mun san me ke faruwa a jihar Kaduna. Uba Sani har kawo yanzu in grant ya shigo, rabi da rabi ake, bankuna su kusan Uba Sani shi ke biyan albashin jihar Kaduna. Bai da yadda ya iya ne ya fallasa, amma duk yadda zai tare, in dan matsalar biliyan 100 ce, Uba Sani na da kuɗin da zai biya.